العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci da muke gabatar da wannan karatu na littafin ahamiyatu tarbiyatul abna fi man ala manhajil kitabi was sunna, a littafin Sheikh Yusuf Sambo. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi muna jagora ga abin da muke karantawa, ya amfanar da mu, ya ba mu ikon ɗabbaka alkhairi a cikinsa. A yau muna Talata 27 ne ko 27 ga watan Jima da Ula a shekara hijira tana da shekara 1447, daidai da 18 ga watan 11 a shekarar miladiya 2025. Karatunmu da ya gabata, har yanzu muna cikin babin da ke magana akan wala'u wal bara, bayyanar da soyayya da kuma bayyanar da ƙiyayya ga waɗanda ba musulmi ba, ƙiyayya ta bayyana gare su, waɗanda ke musulmi ka bayyanar da soyayya gare su. Mun kwana a inda malam yake ce muna walil wala'u wal bara mazahirun tadullu alaihima. Ita wala wal bara tana da wasu alamomi waɗanda suke nuni a kanta, alamomi waɗanda suke nuni da cewa wannan kana son wanda yake musulmi alama ce ta kana son shi, wa'annan kuma alama ce ta kana son wanda yake ba musulmi ba, mai bayyanar da ƙiyayya da musulunci, kuma ka bayyana son shi, kana son shi aikace ko kana magana, ya Allah ka sani ko baka sani ba. Mala ya ce al'awwal, ya ce na farko daga cikin alamomi da suke nuna cewa alama ce ta min mazahiri muwalatil kuffari, alamar da ke nuna cewa kana so ko ka bayyanar da soyayya ga waɗanda suke ba musulmi ba, masu ƙiyayya da musulunci. Mala ce na farko at-tashabbuhu bihim, at-tashabbuhu bihim, koyi da su, fil malbasi wal kalami wa ghairihima, a wajen sa suturarsu da kuma maganarsu da abin da ya kama da haka, ya zama kana koyi da su. Li'anna tashabbuha bihim fil malbasi wal kalami wa ghairihima yadullu ala muhabbati al mutashabbih minhu, saboda koyi da su a wajen sa tufafi, koyi da su a wajen maganganunsu da abin da ya kama da haka, ya dullu ala muhabbatil mutashabbih, yana nuni akan soyayya ga wanda yake wannan ɗabi'ar. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, saboda haka ne manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yayi koyi da mutane yana kama da su, fa huwa minhum, yana cikin su. Hadisin ingantacce ne, hadisi ne wanda yake ya inganta, muttafaqun alaihi. A man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, Yana nufin koyi da su a wajen ɗabi'unsu, wanda yake malam zai bayani akan haka. Ya ce fa ya harumu tashabbuhu bil kuffari fi ma huwa min khasa'isihim. Don haka ya haramta a yi koyi da kafirai fi ma huwa min khasa'isihim, ga abun da yake su suka keɓanta da shi, min adatihim, na al'adunsu, ka yi koyi da su a cikin al'adunsu, wa ibadatihim, da ibadarsu, samatuhum, wasu alamomi da suke nuna nasu ne, wa akhlaqihim, da halayensu, ɗabi'unsu. Mala ya ce khalqin lihiya, kamar aske kwashe misali gemu, wa italati shawarib, da kuma barin tsawon gashin baki, wa ritana bi lughatihim, da alfahari da abinnan yarensu, illa inda alhaja, sai lokacin buƙata, wa fi hay'atil libas, ga wajen sa sutura haka, wal aqli wa shurbi, da kuma sha na cin abinci da abin sha, wa ghairi zalik, da makamantan wannan. Yan uwa bayan Allah, abu ne wanda yake sananne gare mu, ɗabi'un da suka keɓance su na al'ada, misali a ce Kirsimati da suke yi a al'adance, duk shekara ta zagayo suna Kirsimati, a ce wannan ranan kana farin cikin ta zo ranan Kirsimati, kai ma ka yi shagulgula kamar yadda suke yi, to shi ma yana daga cikin abin da ake haramtawa. Su zo ranar Kirsimati, kai ma ya zama ka sa tufafi sabbi kamar yadda kake sawa ranar sallah, ka sa sabbin tufafi, ka taya su murna ta wannan Kirsimatin, ka je wurinsu, yana cikin abin da yake an yi hani a kan shi. Amma malamai suka ce idan abinci ne ko abin sha ne wanda ake bayarwa a Kirsimati a lokacin maƙwabtaka suka baka, in dai babu yankansu ciki, wasu malamai sun yi wato sun yi fatawa akan cewa ya halatta ka ci. Imamu Shaukani ya kawo dogon bayani a cikin littafin shi. Don haka irin wa'annan al'adu na Kirsimati ko New Year waɗanda su suka keɓanta da su, da wasu bukukuwa da ake yi a irin waɗannan ranaku na farin cikin wannan ranar, yanke-yanke da sa sutura da sauransu, ka nuna ka yi bisharaka da su, shine yana daga cikin koyi da su. Malamai suka ce wa ibadatihim, cewar da malam yayi wa ibadatihim, da ibadarsu, shi ma wajen ibadarsu, kamar a ce wato yadda suke ambaton salatinsu, za ka ji a ce mu je mu yi sujada, za mu yi sujada, a karanta wasu waƙoƙi da suke ce ma waƙoƙin sujada, haka ji daɗin waƙoƙin, kana iya karanta su. Da irin wannan ranar ta Lahadi da ake keɓanta da wannan, ka ce ka je saboda maƙwabtaka, ko kuma kana da wani kusanci da mai gidanka, ka ce ka raka shi a je wajen ibada tare da shi a coci, ko a je ana Jerusalem, ka ce ka je wurin Yahudawa ka ga yadda suke ibada, kai ma ka yi, saboda ka zo tare da su ko ka zo tare da wani babba da kake jin nauyi. Wannan duk yana ciki. Samatihim, wato shakal na waɗanda suke bayyanannun, kamar misali irin ƙawa da suke yi a wajen addininsu, misali a ce wata irin rigan nan da fada yake sawa, ko kuma eh fada ko reverend father wadda yake sawa, kai ma ka sa ta, kamar yadda irin yadda wa ake ce mishi Sussuka ya tafi coci ya anshi irin wannan rigar ya sa, ya ɗebe hula irin yadda suke yi. Kaga daga nan ya ƙara rusa kansa, an gano inda ya fuskanta. To irin wannan zai ɗinsu wanda yake sananne ne gare su, kamar irin ranar angwanci, Suna sa wata riga mai jan ƙasa fara wadda za ta ja ƙasa. Ka ga mata har yanzu a cikin musulmai za ka ga wasu a wurin aure suna sa irin waɗannan riguna. Wannan duk yana cikin koyi da su, kwaikwayonsu, wanda manzo Allah ya ce wanda ya kwaikwayo da su yana tare da su, yana cikin su a ranar alkiyama kenan za a tashe shi tare da su. Wannan yana daga cikin abin da musulunci ya hana ƙwarai da gaske. Kaga wani abun ban takaici a lokacin angwanci, musulma iyar musulmi a zo wajen aure, kaga an kashe kuɗi wajen yin wannan. Akwai rigar da ma yanzu shi wanda ke haɗa rigar ma sai ta sa rigar sannan zai riƙa sa mata pin ɗin rigar, saboda irin matse wadda ake so ta yi ga jiki tun daga tashin farko har ƙarshe shi ke ta sa mata pin, ana laƙewa wajen rigar ta matse jiki, kuma za a hito cikin ɗaruruwan mutane. Wannan yana daga cikin koyi da su wanda addinin musulunci bai yadda da shi ba kuma ya haramta shi. Ba su kaɗai ba, akwai riguna, misali akwai irin ranar Kirsimati, akwai irin al'adu na birthday waɗanda sun ma zama jiki ga mata, musamman 'yan boko za a ce, I'm sorry to say, so called 'yan boko, wanda shi boko abin da ake so ka karance shi don ka yi amfani ka yi promoting ɗin addininka, ba wai ka karance shi don ka kwaikwayi komi nasu 100% ba. Saboda irin wannan abu da ake yi ranar zagayowar haihuwa, a ce misali a zo a haɗu a yanka kek, irin yadda suke yi 100% ba ka rage komi abinda Yahudawa suke yi, abinda Nasara suke yi, wanda yake babu shi cikin tarihin addininmu. Manzan Allah bai yi ba, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi ba. Ai a lokacin su su ma sun karanci yare. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika wasu sahabbai su je su karanto yare, sai na Aliyu yana ciki, su karanto yaren wasu ƙasashe waɗanda suke makwabta da su, domin wannan zai sauƙaƙe wajen aje a isan musu da addinin musulunci da yarensu. Amma wannan bai sa sahabbai suka canza ɗabi'unsu ba, wannan bai sa suka canza hatta da suturarsu ba. A abin da ake so, in Allah subhanahu ta'ala ya ƙaddari rayuwarka ta shiga cikin wannan yanayi na cewa sai ka je ƙasashensu ko abin da ya kama da haka, wanda za mu zo da shi a cikin karatu, to ka zama kana mai tabbatar da cewa addininka na musulunci kana wakiltar shi a ko'ina kake. To a taƙaice, sa wasu tufafi waɗanda suke sanannu ne gare su, to yana daga cikin ko kwaikwayo da su, tashabbuhi da su. Sannan irin ɗabi'u su ma, kamar irin tabarruj wanda yake mamnu shar'an, bayyanar da ƙawa wanda yake shari'a ta hana shi. Mace ce za ka ga don ta ga wata can a Ingila ko a Amerika ko a Germany ko a wasu ƙasashe nasu wadda ba musulma ba, ta yi wata ƙawa wadda ke bayyanar da tsiraicinta, cinyarta waje, ƙirjinta waje, sai ta ɗauko wannan hoton ta sa tela ya mata irin wannan ɗinki. Ita ma sai ka ga ta sa shi ta je wurin aiki ko ta je wurin wani taro na buki, ita ma ta hito a ce gashi ta hito da wata kama wadda take kowa sai ya kalle ta a matsayin ta yi tsiraici, waɗanda suke fi kalbihi marad, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Alkur'ani, wanda ke da rashin lafiya sai ya zama irin waɗannan su ne ke ba shi sha'awa a bayyane an yi tabarruci. To wannan haramun ne ƙarara, kuma wannan shine kwaikwayo da su. Sannu sannu za ka ga har mutanenmu a nan sun saba, ko a tamfa za ta yi ɗunki sai ta sa an tsaga mata ƙirjinta yadda za a iya ganin gabanta, ana ganin wato ƙirjinta gashi ga fili, kuma ta sa a matse mata bayanta yadda za ta matse bayanta idan ta shiga cikin taro, wata buki kawai ta shirya ma wannan. Sannan kanta Buɗe ko rabin wannan nata gashin kanta waje duka don ta je wai ta burge mutane. Shedan ya iza ta ta je ta ɓatat kuma ta ɓatar da mutane. Wannan shine sanadiyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yin sakaci ga duk sadda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga wani abu wanda yake zai ceto mutane daga halaka, za su tashi tsaye su sanar da shi. Har bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu Abdullahi ibn Mas'ud yana yawo a cikin gari layi-layi yana karanta hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah ya la'ani la'anallahu alwashimatu wal mustawshimatu almutanammisatu wal mutanammisat ko mutanammisat ko Allah subhanahu wa ta'ala almughayyiruna khalq Allah. Yana ta karantawa Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci masu ɗabi'ar aske gira ko a yi mata kwalliya ana gyaranta, da kuma masu wato tatu. An gane ko? Yawwa, washimat kenan, su ne washimat waɗanda suke tatu, su sa allura ko a sa wata na'ura a caccake jiki ko a yi mai wata ƙawa. Misali ga jiki zaka ga a kafaɗa ko a hannu ko a ina, zaka ga ko ina ana yi. To irin wannan shine yake, ina ganin shine tatu koko akwai bambanci. To irin wannan da za a ce a yi ma mutum ƙawa a zazzane jikin shi, mata na son irin wannan, to haramun ne. Sai na Abdullahi ibn Mas'ud ya shiga unguwa unguwa yana faɗin wannan haramun ne, da mai aske wushirya, heƙe wushirya, ita ma haramun ne irin wannan. Sai na Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud ya shiga yana bi layi layi a cikin unguwanni yana karanta wannan hadisi, da masu ƙarin gashi na kai da masu bayyana tsiraici dukkaninsu yana karanta wannan hadisi da ya zo a kan la'ana. Wata mata da ake ce ma Ummu Yaqub ta ji abin ya dame ta. Kun san akwai mata waɗanda in sun kaji an taɓo layinsu ko ba su so a yi magana, kuma ga su musulmi. Sai ta taso ta zo har gidan Abdullahi ibn Mas'ud ta ce na ji an ce kana cewa kaza, kana cewa kaza, kana cewa kaza. Ya ce i haka ne tabbas. Ta ce to na diba Alkur'ani tun daga Bakara hannasi ban ga inda Allah ya ce ya haramta wannan ba, ƙarin gashi, gyaran gira da irin wannan yin wannan tsagar da ake yi ta kwalliya. Ta ce ban gani ba. Sai na Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce a'a, baki dai diba da kyau ba, inda kin diba cikin Alkur'ani da kin ga wannan aya. Sai ta ce to ina take? Sai ce ashe baki karanta Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ba, abinda duk manzan Allah ya zo muku da shi ku karɓe shi, wanda ya hane ku ku hannu. Bai ce haka ba. To hadisin manzan Allah ni da kunne na naji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa haka. Yace mata haka. Lole sai ta yi shiru. A wata ruwaya ana cewa ta ce to ko iyalanka ma ai suna yi haka kawai zarge ce shiga ki gani. Ta shiga cikin gida ta diba iyalan shi ta ga bata gano ba, ta ce eh bata gani ba. Ya ce to da a ce suna irin wannan ko da na rabu da su. Wannan shi ke nuna muna irin yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke ɗabbaka hadisan manzan Allah, suna biyayya gare shi. Ai shi ma wannan hadisi bulala ce ga waɗanda suke cewa hadisin manzan Allah ba su yadda da shi ba. Sai ga yanzu hadisi ya fassara ayar Alkur'ani, wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Ya karanta mata a matsayin wannan hadisin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hani akan wannan, kuma bata musanta ba, dole ta yadda. Na'am, wannan shi ke nuna cewa kwaikwayo da su waɗanda suke ba musulmi ba ga ɗabi'un da sun keɓanta da su, su suka keɓanta da su, Na sa suturarsu, na ƙarin gashi. Ƙarin gashi malamai sun yi magana a kan shi. Idan ƙarin gashi ba na shi gashin da aka yi artificial gashi ba, suka ce sun halatta shi, kamar irin wanda ake yi da zare, wanda ake yi da zare, suka ce kamar wanda ake sa yara ana ɗaure musu kai saboda gashin ya ƙaru ko abin da ya kama da haka, malamai suka ce baya da laifi. Sannan wani abu da za a sawa ga gashin, misali a ɗaure ɗan kwali, shi ma suka ce saboda misali ga al'ada yanzu duk wanda mace ta ɗaure gashin kanta ta sa wannan ribbon ɗin mai tasowa, tabbas suna ne a cuci maza, amma dai al'ada an riga an saba da cewa duk wanda ka gani da shi ba wai gashin ta ba ne. To shi yasa malamai suka ce wannan bai shiga cikin ƙarin gashi. Amma artificial gashi wanda za a ɗaura mata da gashinta ya ƙara yawa, ko kuma gashin adami na ɗan adam ma a jona shi, kafirai suna haka, wanda ya rasu sai a cire saboda gashin ma tsadar shi mataki-mataki ne. Suka ce wannan shine ya fi haramci. Da haka ƙarin gashi da irin wannan tsagar da heƙe haƙori da gyara wannan gira ko a kwashe ta gabaki ɗaya, duk musulunci ya hana, manzan Allah da kanshi ya hana. Abinda azzama lafiya gare mu shine mu hannu. Duk yadda kake son ƙawa ko kake son ka kyautata, to ka yi abin da ba shi ba. Ke amfani da mayuka waɗanda suke za su taimaka miki wajen gyara gashin kanki. Akwai mayuka waɗanda za su gyara gashin, ba sai kin sawo na irin wanda ba musulmi ba suke yi freely, suke jin kansu, su addinin su bai hana musu ba, sai su yi wannan ƙari. Wata sai ta yi ma sabo duk Lahadi, sai ta yi sabo don ta shiga coci da shi. Alhali asalin ma abin da aka ce gare su, in suka diba littattafansu za su ga inda aka tabbatar musu da cewa rufe gashi yana cikin addininsu, a rufe kai. Amma ba su yin haka, sun ɗabi'antu da ɗabi'ar. Yanzu duk wadda aka gani musulma, wadda aka gani ta hito babu hijabi, babu mayafi, babu komi, ta hito da kai waje tana yawo a cikin kasuwa ko ta je ofis, duk wanda ya ganta ba zai ɗaukar ta musulma ba, ba zai ko da sunanta haka. In ka je Kaduna duk za ka isko irin wannan, Zariya da sauransu, ba za ka ɗauka ta musulma saboda ita ta riga ta san ita ba ɗabi'ar ta ba. Ɗabi'ar ta shine ta yi wannan, ba ɗabi'ar ta bace ta sa hijabi. Sai dai yanzu sun fara sawa saboda kila ko sha'awa suke yi ko kuma yaudara, wallahu ta'ala a'lam. A mala ya ce na biyu, yanzu dan duk muna magana ne akan na farko shine kwaikwayon waɗanda suke ba musulmi ba a wajen sa suturarsu ko da ɗabi'unsu ko wasu abubuwa da suka keɓanta da su. Sai ce na biyu, al'iqamatu fi biladihim, zaunawa a cikin garuruwansu gaba da baya, babu inda wani musulmi yake ɗan uwanka ko ina. Wani ma sai ya yi tafiya mai nisa, ko ran Juma'a sai ya yi tafiya mai nisa kilomita 20, 30, 50 kafin ya tai masallacin Juma'a, kila sai bariki ko kuma a irin wasu ƙasashe. Malam ya ce wannan yana daga cikin wa adamul intiqali minha ila biladil muslimin, kuma da rashin tashi daga nan ka je inda 'yan uwanka musulmi suke zaune, ka je li'ajalil firar fiddin, saboda ka kuɓuta da addininka. Akwai garuruwa, musamman ƙasashe, akwai ƙasashen da in ka tafi da an gama mutum na sallah sai an zo an ƙona wurin, saboda ana ganin kamar wani tsahi ne ya yi, saboda su ba su san sallah ba. Ko a nan Najeriya in ka tafi kudu za ka isko su, garuruwa ne wanda gaba da baya su ba su san wani abu musulunci ba, sai abin da ake ta faɗa musu hiyasi. Kun ga lokacin da aka yi shari'ar musulunci a irin Zamfara, sai suka ɗauka cewa duk wanda ya zo north, duk wanda ya zo arewa sai an yanke mai hannu. Don haka na aka faɗa musu. Ban mantawa lokacin da muka yi sabis 2004, 2005, haka nan suke ce muna, suna cewa ai mu abun da aka faɗa muna duk wanda ya ta arewa za a yanke mai hannu. Muna faɗa musu ba haka ba ne, muna musu bayani, suka ce to sai yanzu suka gane, amma su can garuruwan su don haka ake ce musu.
Wannan yana ƙara tabbatar muna da cewa hita daga cikin garuruwan da suke na kafirai, mutum ya koma inda yake ganin 'yan uwan shi musulmai su yi ibada cikin natsuwa, to shi ya fi alkhairi a musulunci, saɓanin wurin da ba shi ba, sai illa lura ta kama, wanda karatu zai kai mu ga wannan. Li'annal hijira, mala ce saboda hijira, mutum ya bar garin shi, ya bar garin da yake, ya je zuwa ga garin da ake addini cikin walwala. Bi hadhal ma'ana, li'anna al-hijrata bi hadha al-ma'ana wa li hadha al-gard wajibatun 'ala al-muslim, wajibi ce ga musulmi ya bar garin shi da wannan ma'ana, kawai zuwa ɗaya ya zauna, babu wani dalili, iyaka shi dai kawai na sha'awar ya zauna cikin garuruwansu kamar yadda suke zaunawa cikin garuruwanmu cikin kwanciyar hankali. Wani ko miliyan nawa za a bashi ba zai iya koma garinsu ba, ya fi so ya zauna nan saboda ya yi gidaje a nan, ya gina manyan gidaje, babu wanda zai ce mishi uffan, babu wani tashin hankali. 'Yan uwan shi ba za su tsahe shi ba a matsayin sun gan shi da kuɗi su cutar da shi ba, ba ya samun wannan ƙalubale. Sannan in ya je kasuwa babu wanda ke ta mishi da hankali, zai je ya yi kasuwanci tsakanin shi da waɗanda ba musulmi ba hankalin shi kwance, sannan ya dawo gidan shi hankalin shi kwance, yana tare da makwabta, duk abin da yake buƙata ya saye, ya hito ya saye, shi ma ya kasa ya sayar. Wannan sai musulunci, addinin musulunci shi ke da wannan. Sai zama sun fi son su zauna nan cikin garuruwanmu hankalin su kwanci. Amma duk da haka makiya masu son tada hitina, waɗanda su kansu ba su son abin da ake yi, abin da wasu daga cikinsu suke yi, su ne ke cika shafuka da rubuce-rubuce suna kaiwa ƙasashen Turawa suna cewa ana zalunta su. Wanda kai kanka ka san lisanul hal, duk wanda ya zo a arewa ya zo ya gani ya zagaya, ba sai ya tambayi kowa ba, yana ba shi alamta cewa ana zaune lafiya, kuma wannan ita ce karantarwa ta addinin musulunci. Amma ka je mutanenmu suna can garuruwansu suna sana'o'i, suna kasuwanci, amma dudda da shago, famanan shago a ba mutum ya biya kuɗi ba a iya bashi in dai ginannen shago ne, sai dai a bashi inda zai buga katako ko ya buga kwano zinc, in an tashi a rushe shi lokaci guda. Ga suna har da masallaci in sun ka fara sai sun rushe har masallaci, komi sai sun ga fili fallau. Kuma haka ana zaune lafiya. Da a ce su ne aka ce yau gashi an je Ballawai aka ce za a yi wani share gaba ɗaya a share wurin, da duniya gaba ɗaya sai ta tashi, hankali gaba ɗaya sai ya tashi. Amma mu ga mu can a garuruwa hankalin mu kwanci saboda karantarwa ta addininmu ba ta kai hari, ba ta son tashin hankali. Addinin musulunci aminci da zama lafiya shi ya sani kuma shi yake karantarwa. Da haka a musulunci an yi so ka je inda za ka samu kwanciyar hankali, ka yi ibadar ka cikin kwanciyar hankali, babu tsangwama, babu tashin hankali, ba a tayan ma da hankali ko ga kasuwancinka. La'anna iqamata fi biladil kufri tadullu ala muwalatil kafirin. Zaunawa hankali kwance kana jin nishaɗi kana zama cikin kafirai, to tana nuni akan mawalatil kuffar, nuna soyayya gare su. Idan mutum yana zaune cikinsu babu alamar masallaci da yake sallah, kuma shi kaɗai a cikinsu, shi kaɗai a cikin unguwanninsu, to lokacin sallah zai zo ya wuce bai sani ba, saboda babu kiran sallah, babu alamar kiran sallah. Wani lokacin ma kila har sai kila rana tana batun haɗuwa ya tuna da la'asar, in har ma yana kula da sallat, saboda babu inda yake jin kiran sallah, kuma hankalin shi ya ɗauku ga kila neman duniya da abin da yake yi. Wa min huna, mala ce saboda haka daga nan ne za mu gane harama Allahu iqamatul muslim bainal kuffari idza kana yaqdiru ala al-hijra. Haramun ne mutum ya zauna a cikin kafirai waɗanda suke makiya musulunci in yana da ikon yin hijira, in yana da ikon yin hijira ya bar garin ya tafi zuwa wani gari. Mala ya ce qala ta'ala, Iz kana yaqdir, idza kana yaqdir. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atun fatuhajiru fiha فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da aya musamman akan wannan matsala, yana cewa innal ladina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, wa'anda Allah ya karɓi rayuwarsu, mala'ikun mutuwa suka zo har suka karɓi rayuwarsu, zalimi anfusihim, suna masu zaluntar kansu. Qalu fima kuntum, mala'iku su tambaye su me yasa kuka zauna a cikin garuruwan kafirci ba ku yi hijira ba kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Saboda wannan aya ta sauka ne ga wasu waɗanda suka karɓi musulunci amma ba su yi hijira zuwa Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zauna a cikin makiya musulunci, suka zauna tare da su. Qalu fi ma kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard. Aka ce musu me yasa? Qalu kunna mustad'afina fil ard, suka ce a'a, mu muna da rauni ne, muna da rauni, ba mu iya yi hijira, ko ba mu da kuɗi, ko ba mu da ƙarfin jiki, ko kuma dai wasu uzurra na nuna rauni gare su suka kasa. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shine masani kuma ya yi bayani akan waɗanda ya yi ma'afuwa cikinsu. Sai su ce musu alam takun ardullahi wasi'a, mala'ikun suke tambayar su alam takun ardullahi wasi'a, shin ƙasar Allah ba ta kasance mai yalwa ba? Fatuhajiru fiha, ku yi hijira ku tashi ku je inda za ku zauna ku yi musulunci cikin natsuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa ulaika ma'awahum jahannam, irin wa'annan makomarsu ita ce wutar jahannama, wa sa'at masira, kuma tir da wa'annan makoma. Sai Allah ya keɓe wasu ya ce illal mustad'afina min ar-rijali wan nisa, sai masu rauni daga cikin maza da mata, kamar suwa tsofaffi wanda bai iya yin tahiyar kilomita kaza. Tahiya misali daga Makka zuwa Madina ta yi nisan tahiyar daga Sokoto zuwa Kano. Kaga lokacin ana tafiya ƙasa bai da wanda za a anshe ma hatta da komi nashi sai an anshe in zai hito. Haka suka hijira. Da aka bai da abun hawa, bai da wanda zai riƙa mishi ya bashi abun hawa. Haka suka shiga suka tafi wahalce, suka tai kuma suka yadda da imanin biyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka bi shi. Allah ya ce ya keɓance mustad'afina minar rijal, masu rauni daga cikin maza, wan nisa da mata, wal wildan da yara ƙanana, la yastati'una hilatan, wa'anda ba su da wata dubara da za su iya yi wadda za ta kai su a inda za su je, wala yahtaduna sabila, kuma babu wata hanyar da za su iya amfani da ita wajen tafiyar su su yi hijira. Allah ce fa ulaika asallahu an ya'fu anhum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'annan Allah zai yafe musu, ya yafe musu, wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah mai gafara ne mai rahama. Don haka wannan ya nuna idan kana cikin ƙasar da ba ta musulmi ba kuma lalura ta sa ba ka iya barinta saboda rauninka, to wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma. Amma idan ba ka da wata hujja, kawai neman duniya ne, garin da kake wani ma daga birni da babban birni na kudu sai ya tahi wani local government, daga local government din ya wuce waje ƙauye, kuma ƙauyen shi ɗan yake, babu wani musulmi sai shi, wai saboda ya nisanta da 'yan uwanai don kar su samu abin da ya ka samu. Da an tashi har har da wa za a fara? Da shi za a fara. In Allah ya karɓi rayuwarsa, wannan tambayoyin gada an kai ma'an ga shi ma sai an mai su. Me yasa baka bar garin ba ka je inda 'yan uwanka musulmi? Kana ganin in suka tashi babu wani excuse wa, da sun tashi da an ce kaza, kahin ka yi magana, kahin ka ce mi an kashe mutum 20 30 shikenan. Haka suke, saboda alhamdulillah ba su da irin karantarwa tamu.
Mu hatta da waɗanda ba musulmi ba da azzauni tare da mu suna jin karantarwa ta musulunci, wasu da yawa daga cikinsu irin wannan karantarwa ke shigo da su addinin musulunci, saboda sun fahimta, su ji ana karantawa. Sannan kuma yanzu musamman lokacin social media ɗin nan, wani zai shiga cikin ɗakin shi kawai ya buɗe wa'azi na musulmai yana ta saurari. Da haka nan sai ya ƙara jin lalle abin nan da ake faɗi gaskiya ne. Kaga da kanshi zai kai kanshi masallaci ya musulunta, saboda ya tabbatar da abin da ake faɗi na ƙaryayyaki. Saboda a wuraren ibada, wasu wuraren ibadarsu za ka isku ba abin da ake yi, da an ce su buɗe wuri kaza an ɗan karanta shi cikin mintota, to shi kenan za a aje shi a koma, za a aje shi a koma mi, sai a koma yi musu bayanin ai 'yan gari kaza ko mutane kaza ko kabila kaza maƙiyanku ne, su ne maƙiyanku, ku ƙi su, ku yi kaza. Za a yi ta faɗa musu ƙiyayya. Shi yasa za ka isko in sun fara faɗa ba su ji ba su gani, haka za su yi ta yin ta'addanci. Kuma ka je irin Plateau ka gani, ko manyan su sai musu magana ba su ji. Wani lokacin ma za ka isko wasu daga cikin manyan su ne ke iza su, wasu na hanawa inda suka gane gaskiya, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna laisu sawa'a, ba duka ɗaya suke ba. Akwai waɗanda suna iya fahimta, akwai waɗanda kuma abin da suke yi kawai ƙiyayya da ta'addanci. Allah ya kare mu. Don haka zama a cikin ƙasashensu ko tafiya a garuruwa masu nisa ƙasashen duniya, in ba wani uzuri ya kai ka ba, wanda za mu karanta shi nan gaba, uzuri ya kai ka irin nami na karatu wanda da ka gama za ka dawo, kuma alhamdulillah kila ba ka rasa samun wasu 'yan uwanka ko da mutum uku waɗanda za ku rinƙa yin sallah lokaci sallah ya yi, kuma ku rinƙa ba da kulawa wajen ɗabbaka abin da suka shafi addinin musulunci. To irin wa'annan babu laifi ka je cikin wa'annan ƙasashen. Sannan da kuma hukunci na da'awa, idan ka je yi musu da'awa. Kuna ganin wannan bawan Allah da Allah subhanahu wa ta'ala albarkace mu da shi, matashi ne, ka san iyakar ladar da zai samu, ka san iyakar abin da zai samu in ya je lahira na ɗaukaka da daraja da Allah subhanahu wa ta'ala zai bashi. Wannan da suke ce mishi wane ne, Ashaka ko wani yaro matashi, zaka ga har cikin duwatsu sai ya tsallaka duwatsunsu, duwatsu masu wuya hawa a cikin garuruwansu irin can Taraba ɗin nan, da menene ya sunanta, Adamawa, duk nan wurin yake ta shiga, kuma yana samu alhamdulillahi suna fahimtar shi. Ka isko ya musuluntar da sama da mutum 50 a wani gari, a wani gari 100, haka su ta shiga musulunci. Ko nan muna samun wasu mu'assasat suna zuwa Zuru suna yin wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su mu'assasatu Imamu Shafi'i. To irin wannan dan kaje irin ƙasashensu ko garuruwansu waɗanda su ɗaya ne, wannan babu laifi don kaje ne don da'awa. Wani ma za ka ga zai tafi kuma zai je musu da wasu kyautuka, ko ya je yana yin wasu kyawawan ɗabi'u, ya zauna tare da su tsawon kwanaki, ya bai kyamarsu, sai wannan abun ya ba su shawa su shigo cikin addinin musulunci. Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. Mala ya ce falam ya'dhiru Allah fil iqamati, falam ya'dhiru Allah fil iqamati fi biladil kuffari illa al-mustada'afin. Allah bai yi uzuri ga wasu su zauna a cikin garuruwan kafirai ba, illa al-mustada'afin, sai waɗanda suke da rauni, alladina la yastati'una al-hijra, waɗanda ba su yin hijira. Wa kadhalika man kana fi iqamatihim maslahatin, haka wanda yake ya zauna tare da su akwai wata maslaha diniya kaddawa, kamar yanzu zai kira su ne zuwa ga musulunci wa irin wanda muka faɗa, wa nashril islam, da yaɗa musulunci fi biladihim, a cikin garuruwansu. Sannan ya ce na uku, as-safaru ila biladihim ligaradi an-nuzha wa mut'atin nafs. Tafiya yana daga cikin alama ta kwaikwayonsu ko nuna sonsu Shine mutum ya tai garuruwansu domin shaƙatawa. Masu kuɗi, manyan masu kuɗi ko masu mulki, za ka isko wasu sun hiso su je wa'annan garuruwa don shaƙatawa kawai. Wal iyazu billahi, a can da akwai wasu da an ka samu idan azumi ya zo kusa, za ka ga sun je sun yanki biza ta zuwa ƙasashen Turawa waɗanda gaba ɗaya babu musulunci, babu alama ta su zauna can su ci abincinsu, su sha abin shansu kowane lokaci, babu wanda zai ce musu uffan. Saboda mi? Saboda su suna ganin azumin takurawa ne gare su. Akwai da yawa waɗanda suke yin haka. Wasu kuma tasiri ne da zuwa can ƙasashen su yo karatu ba tare da sun tafi da riko da identity nasu na musulunci ba, sun bari abin ya suɓuce musu. Ko da suka dawo nan ƙasashen suna aiki, in lokaci ya yi sai su ji sun koma can, su je can su huta. To akwai masu irin haka. Kai ma muna da ai akwai ko nan makwabta, akwai waɗanda idan za su je wasu garuruwa ko za su yi wata tafiya, za ka isko za su je can su zauna, amma babu yin azumi gare su. Kuma alhali cewa an kai in kana halin tafiya sannan ne aka ɗauke ma azumi. Amma ka je ka zauna ga gari wanda za ka yi sati 2, sati 3, wace an ɗauke ma azumi? Ba wanda ya ɗauke ma azumi. Abin da aka ɗauke ma shine kawai cika sallah lokacin da kake tafiya, ko kuma lokacin da kana halin kai baƙo ne, wannan babu laifi ka ci gaba da yin ƙasaru hassar da ka dawo. Sunanka baƙo, gobe gobe za ka koma, sai aiki ya ɗan ƙara ma lokaci. Jibi za ka koma, sai aiki ya ɗan ƙara ma lokaci. To wannan babu laifi, ko kwana nawa kai kana ƙasaru, malamai suka ce ya halatta. Malai ya ce wasafaru ila biladil kufri muharramun, tafiya don shaƙatawa a garuruwan kafirai to muharramun, haramun ne, inda illa inda darura, sai dan lalura, kal ilaj, kamar wanda zai je domin magani, zai je asibiti, garin da zai zauna babu kiran sallah, ba alama ta yi, babu musulmai a can, babu wanda zai ce mai tashi kai sallah, babu illa lura ta kama ta zuwa asibiti, to wannan babu laifi. Wattijara, da kasuwanci, ya je kasuwanci ne a garin, zai je ya dawo. Nan ne mutanenmu suka samu wannan maslaha kenan, waɗanda suke tafiya wajen kasuwanci a kudu, su je Abba, su je misali Enugu, ko su je ina, su je su yi Port, su yi kasuwanci su. Duk da irin Port a cike take da musulmi, amma irin garuruwansu waɗanda daga birnin su zaka ta local government, daga local government sai ka wuce wani wuri inda ko da ka diba gaba da baya babu musulmi. Irin waɗannan da sun ji labarin ga abu kaza ya faru a cikin birni, kahin ka ce mi, da yawa mun sha samun labarin. Akwai wasu 'yan uwa wanda zai baka labari lokacin da aka yi kuwar cewa a tare ba haushe ko, to da an ce an yi kuwar nan, ya ce wallahi sai da suka yi kilomita wajen 10 suna gudu. Bayan haka ma sai da suka fada cikin kwalbata, ya ce cikin kwata ya zauna, sai da ya yi kwana 2 yana ciki. Koyaushe yawo ɗaya suke da makamai, kuma har yanzu ba su bari ba. Ba za ka ga mota ta taso ba, za ta kai musu abinci amma su ƙone ta, ko ta sau kaya da garinsu an kai musu kuɗaɗe, amma tana zuwa kan hanya su tare ta su ƙone ta. Babu karantarwa ta musulunci. Ko suna zuwa can, to abin da ake faɗa musu ƙiyayya kawai. Don da ana karantar da su, in dai hakikanin littafin ne ana karantar da su kwaba to kwaba, sai sun ji sha'awar shiga musulunci. Don har sujada da sallah komi akwai cikin Bible, amma ba a karanta musu kwaba kwaba, sai dai a ce su diba shafi kaza, su duba kaza, kuma shi kenan. Shi kuma da ya dawo ya aje shi. Duk wanda ka ga alhamdulillah Allah ya sa zuciya ta to ya karanta wannan Bible tun daga farko har ƙarshe, ko kuma wata ɗabi'a ta musulmi ta ba shi sha'awa. Malar cewa ta'alim, da karatu, wannan zai je karatun likitanci garuruwan da tabbas ba musulmi ba ne, irin wa'in da muka karanta a can inda aka fito, wa'in gaba ɗaya su ba Kirista ba, su ba Yahudawa ba, su ba musulmai ba, addinin gargajiya.
Irin su India ko irin su wane ne ake cewa, to ga sunan dai garuruwa inda an zagaye da India, Asia ɗin nan da sauransu, dukkaninsu China da sauransu, irin waɗannan garuruwan in ba yanzu ba da Allah ya sa wani gari in dai makaranta ce zaka isko makarantar cike take da mutane musulmi waɗanda suke sun hito daga garuruwanku. Kaga irin wannan sai ku yi musharaka wajen yin sallah da ibadojinku. Wa ta'limu litakhasusat, a shi ma karatun litakhasusat ga wasu wato keɓantattun wato darussa na ƙwarewa annafi'a waɗanda suke amfani, allati la yumkinu al-husulu alaiha, waɗanda ba a iya samun su illa fi safar, sai an yi tafiya. Ana ɗaukar ɗalibai a kai su irin garuruwa irin China, irin Bulgaria ko ga suna alhamdulillah sun zama manyan likitoci masu amfani ga al'umma. To duk irin wa'annan babu laifi, fa yajuzu bi qadaril haja. Yace malam ya ce ya halatta su tafi bi qadaril haja, gwargwadon buƙatar da ake yi. Wa iza intahatil haja, idan buƙatar ta kau, to sai ce wajabar ruju'u ila biladil muslimin, wajibi ne su dawo garuruwan musulmi domin su yi domin su zo su amfanar da al'ummar musulmi, ba su zauna can ba, ko kuma su tashi daga nan garuruwan su je garuruwan da za su amfani al'umma waɗanda za su yi ibadarsu. Wa yushtaratu kazalika lil jawazi hadha safar, mala ya ce an sharɗanta wajabcin wannan halatta wannan tafiya an yakuna mazharan lidinihi, muzharan ko lidinihi, mu'tazzan bil Islami, mubta'idan an mawatin sharri. Shine an sharɗanta duk wanda tafiya ta kama ƙasashen duniya waɗanda suke ba musulmi ba, ko wata jiha wadda ba musulmi ba, zai je can ya zauna ya yi karatu. Ya Allah ko secondary school zai yi, ai da wuri ana kaiwa har Port Harcourt, Enugu da waye da sauransu. Duk ɗalibanmu suna zuwa can su yi karatu, ko yanzu ba a rasawa suna zuwa can su yi karatu. Sai ce to ya zama yana bayyanar da addinin shi. Kakku yadda a ce ga ku kuna musulmi amma a hana ku ku yin sallah. Ko cikin hostel ɗinka ne za ku keɓance wani wuri da za ku rinƙa yin sallah in lokacin sallah ya yi, ku tabbatar da kuna wannan. Mutazzan bil Islam, ya zama yana bayyanar da identity ɗin, yana jin cewa shi musulmi ne. Duk sadda aka yi magana akan musulunci ya yadda da cewa cikin musulmi ne. Ba ga wannan ɗan majalisar wannan da ya ci New York ba, cikin speech ɗin shi kana ji yana cewa shi musulmi ne. To haka ake so musulmi ya kasance a America. Ɗan America musulmi, ɗan siyasa yana kamfen yana faɗin shi musulmi ne, kuma ya ci zaɓe, Allah ya ba shi nasara ya ci, kuma yana bai bar amfani da wannan kalmar ba, yana maimaita cewa shi musulmi ne, kuma yana gwadin halaye na kirki na musulunci, kuma yana musu alkawali. Su irin alkawalinsu na 'yan siyasa ba irin namu ba, irin alkawalinsu duk kacce za ka yi kaza dole ka yi shi. Zai sauƙaƙe hanyar sufuri, zai sauƙaƙe me ake ce mishi haya da sauransu, duk ya faɗi, kuma lallai sai ya ɗabbaka shi, don rashin ɗabbaka shi gare shi ɓacin suna ne har abada gare shi. Ba kamar mu ba, sai ka ji wai da kan shi ɗan siyasa a wurinmu a nan ƙasarmu za ka ji yana cewa rukunan siyasa, da kai ne zai faɗi ya ce ƙarya tana ciki, yaudara na ciki, wai da kai ne yake faɗi. Kenan abin da zai faɗi duk ƙarya ne. To Allah ya shiryar da mu. To su can ma masu tun da demokuraɗiyyar duk ta Amerika ce ake kwaikwayo ko, to su ma ba su irin wannan, ba haka nan suke yi ba. To ka bayyanar da identity ɗinka duk inda ka kasance, ka yadda kai musulmi ne, kuma ka bayyanar da kai musulmi ne. Kuma musulunci abin da yake so zaman lahiya. Kar a ce kai musulmi ne amma kana jan hitina. Kuna gani a ƙasar nan waɗanda duk suke jan hitina ana ce musu terrorist. Da ka binciki tarihi za ka isko ƙirƙiransu an ka yi, an ka sa musu wannan idea, kuma 'yan kwangila ne na wasu. Ka binciki tarihin Boko Haram, ka binciki tarihin ISIS, ka binciki tarihin ina, duk wa'annan manyan ƙungiyoyin da aka yayata cewa da sunan musulunci, za ka isko su haƙiƙanin gaskiya ba asalin musulunci ya kafa su ba. Wasu aƙidu ne waɗanda ake son a cimma wata manufa da su. Amma musulunci abin da ya sani zaman lafiya.
Ka karanci malamanmu na Ahlus sunna, iyaka su faɗi amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, kira ga tauhidi, wannan shine aikin koyaushe. Amma ba su yadda a ci zarafin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yadda a ci zarafin Alkur'ani ba da sunan yancin faɗin albarkacin baki, don wannan shi ke buɗe kowa ta fitina. Lakum dinukum waliya din, la dirara wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Kakka zagi addini na, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa muna kar mu zagi addinin su. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilm. Zagin addinin su, duk wanda ka ga yana zagin addinin su to jahili ne ba cikin mu dai, to bai san addini ba. Ko irin wannan tsarguwa a cikin kasuwa, kai kahiri ko kai kaza, kana ana tsarguwa, wannan ba daidai ba ne, ba tarbiyya ce ta addinin mu ba. Ba ka da aiki sai tsarguwa ta da addinin shi. An dawo wurin kuwace-kuwacen, ka ga mutum wai wai shi ɗan kasuwa, wai aboki ne na kasuwanci, wai suna tsarguwa, wai an dawo wurin kuwace-kuwace, ya je coci ya dawo. Ba a saka wannan ba, waye saka? Ba addininmu bai karantar da zagin su ba, ko zagin addinin su, ko zagin wani abu na sha'air nasu. A addinin musulunci ya hana wannan. Duk wanda ka gaina wannan jahili ne, ɗan kasuwa ne, jahili ne, ka yadda jahili ne, ba wannan ba da ilimi. Ta haka babu maganin tsarguwa da sunan addini tsakaninka da wanda ba musulmi ba. Kai ta ɗabi'u waɗanda za su jawo hankalin shi ya fahimci addinin musulunci addini ne na wato zaman lafiya, addini ne wanda ke son juna, addini ne wanda ke kyautata ma makwabci ko ba musulmi ba ne. Daga nan sai ya fahimta addinin gaskiya, ya shigo cikin addinin musulunci. Insha Allah karatunmu nan zai tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka karanta, ya sanya albarka a cikin shi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.